Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku huɗubar sallar Juma'a mai matuƙar muhimmanci wanda haziƙin matashin malamin addinin Musulunci na wato Imam Shehu Junaidu Abubakar Bauchi ya gabatar. A kasance tare da mu yanzu a wannan tasha mai albarka don jin wannan gagarumar huɗuba mai matuƙar muhimmanci. A yi sauraro da kallo lafiya.
Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullahi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau insha Allahu khutubanmu zai bayani akan halin da al'umma suke ciki na kuncin rayuwa da kuma yanda ya dace mutane su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala domin neman sassauci da mafita dangane da kuncin da al'umma suke ciki da fargaba da tsoro da tsadar rayuwa da makamantansu, wanda kowa ganau ne ba jiyau ba. Allah Ubangiji yana faɗa: zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nasi liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce barna ya bayyana a doron ƙasa, barna ya bayyana a farfajiyan ƙasa da teku da kogi da ko ina barna ya yaɗu sakamakon abin da mutane suke aikatawa na laifuka da saɓon Allah, domin Allah ya ɗanɗana musu shashin abubuwan da suke aikatawa, watakila za su dawo su tuba akan zunubansu da kurakuransu. Malamai suka ce alfasadu a nan Allah yana nufin wato tsananin rayuwa da fari da kunci da rashin aminci da tsoro da sauransu yakan faru ne sakamakon abin da mutane suke aikatawa, sakamakon laifukan da suke aikatawa, don Allah ya ɗanɗana musu su ji irin sakamako tun daga duniya, ko za su tuba su koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin Ata ibn Rabah daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, manzon Allah ya ce: khamsun izabtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Annabi ya ce abu guda biyar idan an jarrabe ku da su, kuma ina nema muku tsarin Allah da wannan abu guda biyar ɗin, in sun faru da ku to da akwai kuma wasu manyan musibu guda biyar da za su faru da ku. Na farko manzon Allah ya ce: lam tazharil fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja allati lam takun madat fi aslafihim. Manzon Allah ya ce alfasha bai bayyana cikin jama'a, kuma jama'an suna bayyana alfashan, ba su ɓoyewa, suna bayyanawa, suna tallansa, suna teriransa, sai Allah ya jarrabi wannan al'umma da annoba da munanan cutuka wanda da a rasa kan gadansu, a rasa maganinsu, wanda zamanin da ya shige babu irin wannan cutuka. Wanda wannan abu ne na misali wanda kowa ma ko ba a yi sharhi ba zai fahimci me wannan yake nufi. Shi saɓan Allah idan mutum yana yi yana ɓoyewa, to ana sa masa tsammanin zai shirya. Saɓan Allah in mutum yana yi yana ɓoyewa baya na so mutane su ɗauka. Amma duk saɓan Allah da za a na bayyanawa ana nunawa a duniya, to lallai wannan saɓan Allah yana karya zaman lafiyan al'umma, yana karya tarbiyan al'umma. To idan muka lura a zamanin da muke ciki kuma yanzu ado ake yi da irin wannan ashararanci da fasikanci na zinace-zinace da lesbian da homosexual da ire-irensu, wanda mace za ta auri mace, namiji ya auri namiji, fasikanci, mata su fito TikTok suna abubuwa na bayyana tsaraici da badala da fasikanci, wanda a ka'ida malam a saka a silent ko a kashe waya, wanda a ka'ida irin waɗannan abubuwa a zamanin da ya shige ko ana aikatawa ma za ka ga ana ɓoyewa. Manzon Allah kuma ya ce a gaba: walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhizu bisinina wa shiddatil ma'una wa jawri sultani alaihim. Wannan na biyun ma babban abun kula ne. Mutane ba su tauyaye mudu, sun tauyaye sikeli ba, Sun yi algus, sai Allah Ubangiji ya jarrabe su da fari, sai Allah ya jarrabe su da tsadar rayuwa, sai Allah ya jarrabe su da zaluncin shugaba. A duk lokacin da mutane suke tauyaye mudu, suke tauyaye sikeli, suke yin algus, wanda wannan ma ya zama ruwan dare. Ba babba ba yaro, a yadi idan da ka siya sai an yi algus, a abinci sai an yi algus an rage mudu, a nama da a auna da sikeli sai an yi algus. Idan aka ce tauyaye mudu, ba wai yana nufin sai kawai wanda zai auna mudu mai kasuwancin auna auna ba. Duk abin da za a baka amanansa ka tauyaye domin zalunci, wannan tauye mudu ne. A baka haƙƙin mutane 10 sai ka ci haƙƙin mutum uku ka ɓoye, wannan tauyayewa ne, wannan zalunci ne. A baka amanan wani ka cinye wannan amanan, wannan zalunci ne, tauyayewa ne. To manzon Allah ya ce duk lokacin da wannan al'umma suka shiga wannan yanayi na tauyaye haƙƙin mutane da tauyaye mudu da sikeli, sai Allah Ubangiji ya jarabce su da fari. Ba dole fari ba wai yana nufin ba da a yi ruwan sama ba ne, za a yi ruwan sama, amma da a nemi abin gonan ba zai yi ba, zai lalace ko ya ƙone, ko kuma ruwan bai gama isan abin gonan ba, ruwan ya yanke, ruwan ya tsaya, ko wani abu dai ya faru wanda annoba zai zo daga ƙarshe dai ga damunan an yi amma babu kayan gona gaba ɗaya. Halin da muke ciki kenan. Kuma manzon Allah ya ce da shiddatul ma'una, tsadar rayuwa, abinda ake sayar da shi ₦10 ya dawo ₦100, abinda ake sayar da shi ₦100 ya dawo ₦1000. Wanda dukkan ƙasashen da suka shiga cikin halin ni'yasu, wanda yanzu haka ake yaƙe-yaƙe a waɗannan ƙasashen, sun fara ne da irin waɗannan abubuwa na gallaza ma al'umma da gallazawa da sauransu. Al'umma in suka shiga damuwa shikenan sai al'amari ya rikice ya lalace. Mu dai muna neman tsari, Allah ya kiyaye mu a Najeriya. Kuma insha Allahu abin da muke gani na faruwa a wasu ƙasa ba za mu ji ba, ba za mu gani ba a Najeriya in Allah ya yarda. Duk wanda su suke da hannu wajen taɓarɓarar da al'amarin, Allah ya san su, Allah ya mana maganin su. To duk lokacin da mutane suke tauye mudu, suke tauye sikeli, suke zaluntan junansu, sai Allah ya jarrabe su da fari, sai Allah ya jarrabe su da tsadar rayuwa, kuma sai Allah ya jarrabe su da azzalumin shugaba. Kuma kaga wannan abu ne a fili, zaluncin shugabanni yanzu, wato kawai mutane ma sun ma rasa ya ma da su yi ma gaba ɗaya ma. Saboda duk hof ɗin da kake da shi akan shugaba, idan ka zaɓe shi zaka ga ba haka bane, ba abin da ake tsammani bane. Siyasa ce ta dimokuraɗiyya ta zalunci. Dan babu wani zaluncin da yanzu ake yi a duniya kamar zalunci da sunan dimokuraɗiyya. Ko kidnappers ba su kai zaluncin da dimokuraɗiyya suke yi ba. Saboda su ƙasashen da suka kawo dimokuraɗiyya ɗin, ai ba haka ƙasashen su yake ba. Waɗanda su suka ƙirƙiri dimokuraɗiyya ɗin, ba haka ƙasashen su yake ba. Amma kowane irin zalunci ya ɓuya a leman dimokuraɗiyya, zubar da jini ya ɓuya a leman dimokuraɗiyya, kidnapping ya ɓuya a leman dimokuraɗiyya, sata mutane ya ɓuya a leman dimokuraɗiyya, tsadar rayuwa, kowane irin musiba. To kaga wannan halin al'umma ne Allah ke saka musu da irin abubuwan da suke aikatawa. Sannan manzon Allah ce walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatra minas sama'i walaula al-baha'im lam yumtaru. Mutane ba da su hana zakka, mutane su ki cire zakka a dukiyansu ba, sai Allah ya hana musu ruwan sama. Suna ji suna gani Allah ba zai saukar da ruwan sama ba. Ba dan dabbobi ba da ma ba za su samu ruwa ba, ma'ana dabbobi albarkacin su ma muke ciki. Kuma muna wannan halin, za ka ga attajiri ɗaya idan ya cire zakka, dubban mutane za su fita cikin kunci, dubban al'umma za su shiga cikin walwalar rayuwa da farin ciki. Amma kaga an tsananta, an kulle, an jefa mutane cikin bala'i. Arzikin da yake duniya fa kashi biyu idan aka ɗauka aka rabar wa mutanen duniya, babu talaka ko ɗaya a duniya. Zalunci ne wasu suke yi, kuma wannan dukiya dai na Allah ne, dan babu wanda zai shiga kabari da shi, Allah ne zai gaje. Inna nahnu rasul ardu man alaiha wa ilaina yurja'una. Kowa zai koma ne zuwa ga Allah. Duk abin da ka taskance, Allah ya faɗa mana. Waɗanda suke taskance dukiyansu, allazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa juluduhum. Ana ce musu haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun.
Saboda haka da a ce mutane da suna tausayawa tsakaninsu ya tsakaninsu ma da a samu wannan sassaucin, amma babu. To hana zakka shi kuma ga abin da yake haifarwa, ruwan sama ne ba za ku samu ba. Sannan manzon Allah ya ce walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim wa akhazu ba'da ma fi aidihim. Duk lokacin da mutane suka ƙi su yi amfani da su yi hukunci da dokan Allah da dokan manzon Allah, to abin da zai same su shine wani azzalimi ne daga bare wanda ba su ba zai musu diran mikiya, ya mamaye su, ya fi ƙarfinsu. Kamar yadda halin da muke ciki kenan. Duk yadda mutum yake ganin sassauci, kana tunanin cewa a'a, an yi zaɓe na kaza, zaɓen da aka zaɓa musulmi da musulmi da sauransu. Yau dai ga halin da musulmi ya fi kowa cikin tashin hankali, ya fi kowa bala'i, ba yi da komai, ba mu da komai, kuma komai namu ne, ba a ƙulla komai sai da mu, amma babu mu a ciki. Waɗanda suka ba da lokacinsu, suka ba da ransu, suka ba da duk daman da suke da shi domin su ga mutane, su ma ɗin an ƙi a bar su su shiga cikin daman da za a na juya wani abun da su. To wannan duka sakamako ne na abin da mutane suke aikatawa. Allah Ubangiji yana cewa, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Ana taimakon ku ne, ana azurta ku ne albarkacin masu rauni a cikin ku, albarkacin raunana a cikin ku. Saboda haka muna tausaya ma junanmu, mutum kar ya raina abin da zai bayar na sadaka. Kar ka raina. Idan kana da naira 100 ka yi haƙuri. Kila kana da naira 100, kai abin da kake buƙata wanda zai biya maka bukatan ka 2000 ne, to ka ɗauki naira 20 ka ba ma Allah a ciki, wanda bai da shi sai ka ba shi naira 20. In kana da naira 1000, ka ɗauki naira 100 a ciki ka ba ma Allah, ka ga idan Allah zai barka. Shaiɗan ne baya son mu fita cikin kunci, shaiɗan maƙiyinmu ne. Duk lokacin da za mu ɗauki abu mu bayar, sai shaiɗan ya mana zumɗan cewa in ka bayar ai kai ma kana buƙata, in ka bayar ai ka ragu, idan ka bayar ai to ai in ka bayar ma ba da a gode maka ba, ko ka bayar mutane ba su gani. Shaiɗan ne. A shaiɗanu ya idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan ne yake mana tattalin talauci, yana shirya mana yadda za mu sha wahala, yana mana umarni da alfasha. Amma wallahi billahi azim, da za ka jarraba ɗaukan abin da kake da shi kana bayar ma wanda baya da shi da tausayawa, wallahi da sai ka ga mafita a rayuwanka. Duk garin Allah in ya waye, mala'iku biyu suka zo suna ce, ya Allah, duk wanda ya bayar ka bashi. Mala'iku biyu su, wani mala'ika kuma yana ce, ya Allah, duk wanda ya hana ka lalata dukiyarsa, ka lalata, kar ya amfana, kar ya ji daɗin dukiyar. Saboda haka mu jarraba jin tausayin junanmu. Duk wannan faɗa da rigingimin da zaka ga a anguwa babu gaira babu dalili, talauci ya ƙaƙaba al'umma yana damunsu, amma kaga ana faɗa a anguwa, makwabci da makwabci ba su ga maciji, wannan ya cuci wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya yi mummunan addu'a ma ɗan wannan, wannan yana jiran musiba ya afka ma wannan. Wallahi duk kanmu muke yi, duk bala'in kanmu zai dawo. Mu ne dai a ruwa, mu ne 'ya'yanmu da su sangarce, mu ne 'ya'yanmu da su lalace. In mutum ya maka abu ma ka yi haƙuri, ka yafe masa. Kamar yadda manzon Allah ya ce, la yakun ahadukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu, walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaykum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaykum. Wanda ya kyautata ku kyautata masa, wanda shi ma bai kyautata ba a kyautata masa, a tura masa aniyansa. Shi zai ji kunya daga baya, shi ne zai ji kunya daga baya, shi ne dai kaskanta daga ƙarshe. Don duk yanda mutum ya kai ga cutanka, idan kana rabuwa da shi ka ƙyale shi, wallahi a ƙarshe sai yayi nadama, sai ka gan shi a tagayyare ƙarshe, kila kai da ka zo ka taimake shi. Saboda haka mu gyara halayenmu. Allah yana faɗa mana wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal kashi'in. Idan mun shiga bala'i mu koma zuwa ga Allah, mu yi haƙuri, mu yi ibada, mu bauta ma Allah, mu yi sallah, Allah zai ba mu mafita. Amma idan muka watse muka bar Allah, muka je muna ta surutai akan titi, gurin mai shayi, ana abin nan, bala'i za mu yi ta narka ma kanmu, babu mafitan kuma. Amma in mun koma ga Allah, mafita yana gurin Allah. A ƙarshe muna kira zuwa ga shugabanni su duba halin da al'umma suke ciki, su miƙa hannun taimako zuwa ga al'umma, su ƙirƙiri hanyoyin da za su shigar da jin ƙai da tausayi ga al'umma a wannan tsadar rayuwa da ake ciki. Magidanci alal aƙalli sai ya ci naira 5,000 a duk rana, baya da hanyar da zai samu naira 1,000 a duk rana.
Idan wannan abu ya yi tsawo, dole ya jawo ta'addanci, ya jawo sace-sace, mutum ya fara tunanin ta ko ina ta yaya zai ya samu mafita. Domin idan talauci da jahilci suka haɗu, to shine ainihin corruption zai fara faruwa, ainihin ta'addanci daga nan zai fara. Ga talauci ga jahilci. To kaga kuma halin da al'ummar mu suke ciki kenan. Allah ya ba mu mafita, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah ‘yan uwa, huɗubar sallar Juma'a mai matuƙar muhimmanci aka saurara daga bakin shahararren malamin addinin musuluncin nan, wato Imam Shehu Junaidu Abubakar Bauchi. Allah ya saka da alheri da irin gudunmawar da Imam Shehu Junaidu Abubakar Bauchi yake gabatarwa ga addinin musulunci, ba don komai ba don al'umma su fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.